Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels. Inda a yau za mu fara karanto muku sabon littafin mai suna Ni da Ke na marubuciya Amna El Yakub, wanda ni Maman Hanif zan rinƙa karanto muku. Da fatan zai nishaɗantar da ku darasin da ke ciki, kuma Allah ya amfane mu da shi. Kar da ya manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Tafiya take cikin nutsuwa kamar da yadda ta saba. Bakar abaya ce a jikinta, duk da rigar tana da ɗan faɗi hakan bai hana surar jikinta bayyana ba. Yayin da fuskarta take sanye da niƙaf shi ma baƙi. Idan ka ganta dole za ka yi tunanin wata Balarabiya ce 'yar ƙasar Saudi Arabia. Kasancewar su ma haka suke tasu shigar. Agogon da ke ɗaure a hannunta ta kalla ɗan ₦400. Hannun nata na kalla fari tas da shi tare da dogayen yatsun hannunta zara-zara. Tana gama ganin lokaci cikin faɗuwar gaba ta furta subhanallah. Sannan ta ƙara sauri ganin ta kusa makara. Zaune suke akan mota kamar kullum su uku ne. In dai ta zo wucewa kullum sai sun yi mata magana ta share su. Idan za su kira ta sau 100 haka take share su sau 100. Yi take kamar ma da ƙasa suke magana ba da ita ba. Ɗaya daga cikinsu ne ya ce, Jezi, ga yarinyar nan fa 'yar rainin hankali tana isowa. Wanda aka kira da Jezi ya ce, kuna bani mamaki sau da yawa wallahi, sai dai magana ba za ku iya zuwa gare ta ba gaba ɗayanku ku yi mata magana. Na ukun ne ya ce, a'a fa Anwar, ni gaskiya yarinyar kwarjini take mun, bayan haka ba ba mu san ita ɗin ko 'yar wace ce ba. 'Yar wace ce kuwa da ta wuce 'yar gidan Malam Shehu? Takalmin ƙafarta kaɗai zaka kalla shine zai tabbatar maka da cewa talauci ya samu matsuguni a gidan iyayenta. Gaba ɗayan suka kwashe da dariya tare da tafawa. A daidai lokacin ta zo saitinsu za ta wuce. Anwar ya duro daga kan motar da yake kai ya ce, bari ku ga yadda zan mata yau. Yau sai na yaye wannan abun fuskar nata munafukai ne irin waɗannan yaran. Su suna ƙare maka kallo amma kai baka da damar ganin su. Zuciyarta ɗaya tana tafiya sai ganin mijinta a gabanta kamar wanda aka jefo shi. Kaɗan ya rage ƙirjinsu ya haɗu da na juna. Masifar tsoro ne da ita, lokaci ɗaya gabanta ya tsananta faɗuwa. Idanuwanta ya wuri-wuri, cikin zazzaƙan muryarta ta ce, a'uzu billahi. Idanuwanta ya kalla farare kar, ƙwayar idon cikin idon nan baƙa. Shi da kansa sai da ya hango tsananin tsoro a idonta. Ke, ni ne shaiɗan ɗin da yake neman tsari da ni? To waye zai yi abin da kai yanzu in ba shaiɗan ba? Nuna ta yi da hannu ya ce, kar ki kuskura ki sake danganta ni da shaiɗan. In ba haka ba wallahi sai na miki abin da ba za ki taɓa manta da ni ba har abada. Gabanta ne ya ci gaba da faɗuwa jin wannan furucin nasa. A hankali ta ce, Allah ya haɗa ka da daidai kai. Kafin ta ƙarasa ya fusge hannunta ya ce, wato ke ina magana kina maida mun ko? Cikin sauri ta fusge hannun nata ta matsa gefensa za ta wuce. Ya sake shan gabanta ya kai hannunsa zai yaye mata niƙaf ɗinta. Abinka da mutum mai haƙuri kuma aka ƙure shi aka kai shi bango. Ita ma hakan ce ta kasance a wajenta, bata yi wata wata ba ta ɗaga hannu ta sharara masa kyawawan mari. Cikin tsananin mamakinta ya ɗora hannu a kumatunsa. Lokaci ɗaya idanuwansa ya kaɗa ya yi jajir. Yau mace ce ta mare shi, macen ma wannan ƙanƙanuwar wadda daga gani ba 'yar kowa ba ce face 'yar baƙaƙen talakawa. Cikin fushi ta ce, an gaya maka ni 'yar iska ce ko an gaya maka ni irin shashashan 'yan matan da kuke hulɗa da su ne? To zan iya yin komai domin kare mutuncin kaina, ka gane? Tana faɗar haka ta matsa gefensa ta wuce cikin sauri tana ƙarasa bakin titi domin tare keke napep zuwa makaranta. Gaba ɗaya jikinta ɓari yake, hatta hannunta da ta yi marin da shi karkarwa yake. Inna lillahi, me ya kai ta marin namiji, namijin ma mara mutunci irin wannan da take masa kallon ɗan tasha? Gaba ɗaya a tsorata take domin kuwa idan mota ta yi ƙwaƙƙwaran hon za ta iya zurawa a guje. Tana wannan tunanin ne mai adaidaita ya tsaya a gabanta. Hajiya, ina za ki je? Cikin yin ina ta ce, BUK za ka kai New Site. Ya ce, hau mu je. Cikin sauri ta shige ta zauna tana sakin ajiyar zuciya. Shi kansa mai adaidaitan sai da ya juyo ya kalle ta cike da mamaki. Dariya suke masa gaba ɗayansu, ɗaya daga cikinsu ya saka hannu a bakinsa ya saki fito.
Ya ce, "Ai sai ka dawo ko? Dama me na faɗa ma? Kullum kai ne kake cika mana baki akan yarinyar nan. Yanzu gashi ka karɓi rabonka. Yarinya ƙarama ta wanka maka mari kuma ka tsaya a gabanta ka kasa taɓuka komai. Sai ya riƙe kumatu." Tsaki Nabil ya ja ya ce, "Dan Allah Jezi, ka daina wannan maganar. Kai fa dama can na lura tsoron yarinyar kake." Ya dubi Anwar ya ce, "Gaye kawai ka basar ka zo mu wuce. Allah ya so mu babu yara da tuni ta watsar mana da class ɗinmu." Cikin jin zafi ya ce, "Na basar fa ka ce Nabil, ni wannan yarinyar za ta mara? Tana nufin ta ci banza kenan? Ina, impossible." Motar sai ya shiga ya ja ta tsiyace ya bar wajen ya buɗe abokan nasa da ƙura. Jezi ya kalli Nabil ya ce, "Gaskiya ran gayan nan ya ɓaci da yawa." Nabil ya ce, "Ai dole, kai kuwa mari fa. Gaskiya yana tausayin yarinyar nan saboda ba zai ɗau ƙaramin mataki a kanta ba." Kafaɗa Nabil ya ɗage irin ko a jikinsa ɗin nan. Daidai gate ɗin ya sauke ta, ta bashi kuɗinsa ta shiga ciki. Kai tsaye department ɗinsu ta nufa, sai dai tana zuwa ta ga already lecturer ɗin ya rufe ƙofar. Dama haka ɗabi'arsa take, muddin ya riga ka shiga da minti 5 to zai rufe ƙofar, sai dai ka yi haƙuri. Agogon hannunta ta kalla ta dafe kanta, 11:16. Ita da ya kamata tun 11 a ce ta zo, yanzu gashi ta ƙara har minti 16. Wasu 'yan mata ne a tsaye a bakin ƙofar hall ɗin, sun kai su biyar. Ɗaya daga cikinsu ta ce, "Wallahi malamin nan bai san darajar mata ba. In ba haka ba, kalli yadda ya bar mu a tsaye an ba shi haƙuri ya ƙi kula mu." Wata ce ta ce, "Ke ba shi da aure fa, shi yasa yake rashin mutunci." Kun san dai 'yan mata dama da yawansu da zarar malami ya shiga hall ya rufe musu ƙofa, za ka ji an fara cece kuce. Wannan ya ce bai san darajar mace ba, wani kuma ya ce ba shi da aure. Wata kuma ta ci uban gayu ta ɗaga murya yadda zai iya jiwa ta ce, "Malam, inna Allaha ma'as sabirin." Duk yana jin su ya share su. Ita ba ganin sun cika ta da surutu ba mata jin abin da yake faɗa, ya sa ta juya ta koma ɗaya ɓangaren ta tsaya a jikin windo tana sauraron sa. Shi ko yana ganin ta yi mata alama da hannu akan ta shigo hall ɗin, saboda daga ganin ta zaka san ta fi su nutsuwa da sanin darajar karatun. Ai kuwa nan kallo ya koma sama, ɗalibai aka fara kuskus. Duk yana ganin su kawai girgiza kai. Shi dai ya san ba da wata manufa ya hakan ba, saboda yarinyar fuskar ta ma a rufe take, bari a ce kyanta ya gani ko kuma wata sura ta jikinta ya gani ya yaba. Haka ya ci gaba da bayani har lokaci ya cika sannan ya fita. Ƙawarta ce ta ƙaraso wajenta ta ce, "Beauty, me yasa baki zo da wuri ba? Kin san halin malamin nan, ko da yake dan ma na ga ke Allah ya ɗora ki a kan shi." Ajiyar zuciya ta saki ta ce, "Bestie, wallahi matsala aka samu a hanya, shi yasa na zo a latti." "Ok, to kin ga tashi mu je mu sai wani abu mu ci sai ne miki bayani. Inda ya mana ba nan." Ta ce, "To mu je." Lemo suka siyo ɗan ₦100 suka samu waje suka zauna suna sha. Ɗayar tana yi mata bayani. Wayar ta ce ta yi ƙara ƙirar Vivo fara 'yar ƙarama. Tana ganin mai kiran ta ja tsaki tare da katse kiran. "Beauty, kina bani mamaki, me yasa ba za ki bashi dama ba ne shi ma a dama da shi?" Cikin ɗaure fuska ta ce, "Nasrin, dan Allah ki daina yin maganar wannan mutumin. Wallahi ba na son shi, ko ganin shi ma ba na son yi." Murmushi ta ce, "To shikenan ƙawata. Wai ke nan 'yar jami'a ko?" Ta ƙarasa maganar cikin zolaya. Ta ce, "Ina abin yake bestie? Level 1 fa." Dukkanin suka saki murmushi har lokacin shiga wani malamin ya suka koma hall ɗin. "An gaya maka ni 'yar iska ce ko an gaya maka ni irin shashashan 'yan matan da kuke hulɗa da su ne? To zan iya yin komai domin kare mutuncin kaina, ka gane?" Wani irin wawan tsaki ya saki tare da fatali da kwalbar lemon da ke gabansa. Glass cup ɗin da ke kusa da lemon ya fada a ƙasan tiles ɗin falon ya tarwatse. Maganganunta ne suke masa yawo a ƙwaƙwalwarsa, cikin masifa ya ce, "Baki isa ba." Ƙarar kwaf ɗin da ya fashe ne ya ɗauki hankalinta zuwa falon. Cikin takunsu na manyan mata wanda suka jiƙu da naira ta ƙaraso wajensa. Ta ce, "My son, kai da waye?" Huci yake shi kaɗai ba tare da ya bata amsa ba. Ajiyar zuciya ta sauke tare da zama a kan kujera ita ma sannan ta ce, "Na san cewa kai da wata yarinyar ne. Anwar, wai sai yaushe ne zaka nutsu ka yi hankali don Allah? Kar ka manta fa mace ce ta haife ka. A kullum baka da burin da ya wuce ka ci zarafin mata. Sannan matan ma waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, 'ya'yan talakawa. Kar ka manta matsayin mahaifinka a garin nan, abu ɗaya za ka iya taɓa masa siyasarsa.
Ko ba haka ba ma, duk abin da ka yi wa 'yar wani shi za a yi wa taka. Sadakallahul azim. Da sauri ta juya ta kai kallon ta gare shi, ta sunkuyar da kanta ba tare da ta ci gaba da faɗin da take yi wa yaron ba. Ya ce, "Hajiya, kina da ƙoƙari wajen yi wa Anwar nasiha. Ba kya gajiya, abin har mamaki yake bani." Ya dubi Anwar ya ci gaba da faɗin, "My son, ka yi abin da ranka yake so, ka ji ko? Gwamnati a hannunmu take. Kowa ya laifi ka taka shi." Ta ce, "Amma Alhaji." "Amma me, Hajiya? Kin gani yanzu wucewa zan yi Kuwait, akwai meeting ɗin da za mu yi gobe da yaron ubangidanmu." Ya kalli ɗansa ya ce, "My son, je ka shirya mu tafi tare, sai ka sha iska kafin na gama abin da ya kai mu. In kuma wata ƙasar kake son wucewa, sai ka wuce ta can." Cikin shagwaɓa ya ce, "Dad, gaskiya babu inda zani, akwai birthday ɗin abokinmu da za mu yi gobe." Cikin rashin damuwa ya ce, "To shikenan my son, ka je ɗaki na, akwai kuɗi a bedside drawer, ka ɗauki abin da ya yi maka." Tsalle ya gami da rungume uban cikin ya shige cikin ɗakin da gudu. Girgiza kai Hajiya ta yi ta ce, "To Alhaji, kwana nawa za ka yi?" Ya ce, 2 ko 3 insha Allah. "To Allah ya dawo da kai lafiya." Da amin ya amsa ya fice daga falon. 4:15 suka fito daga lakca da suka shiga. Ta duba aminiyar ta ta ce, "Bestie, sai mun haɗu gobe, yunwa nake ji wallahi, ga ba mu yi sallah ba." Ta ce, "Beauty, ni ma na gaji wallahi, sai mun yi waya kawai." Daga nan suka yi sallama, kowa ya shiga daidaita ya wuce gida. Sai da suka ɗau hanyar gida abin da ya faru da safe ya faɗo mata a rai. Tsoro ne ya kama ta, cikin ranta ta ce, "Allah ka rufa min asiri, ka sa waɗancan sakarkarin ba sa nan." Tana cikin wannan zulumin aka sauke ta a bakin titi. Ta ba shi kuɗinsa sannan ta yi cikin layin nasu. Wannan tafiyar da take a hankali denawa ta yi, ta ware kafarta tana zuba uban sauri. Har ta zo wajen da suka tare ta da safe, amma tsabar tsoro ta ma kasa kallon wajen. Yayin da gabanta yake ta lugudan faɗuwa, sai tafiya take fiya-fiya har ta zo wajen da yake da yalwar mutane. La Affan, kaga wasu baƙaƙen motoci masu kyau. Ɗaya, biyu, uku, ya hau ƙirge har ya kai 10. Wanda aka kira da Affan ne ya kalli motocin, nan take ya nuna guda ɗaya ya ce, "Ni da wannan." Shi ma ɗayan ya ce, "Wallahi baka isa ba, na riga ka, wannan tawa ce." Ko juyowa ba ta yi ta kalli waɗannan yaran da suke hira a bayanta ba, bare ta kalli motocin da suke magana a kansu. Fatan ta ɗaya shine ta ganta a gida ta rama sallar da take kanta. Wani mai mashin ne ya shawo kwanar a guje, bai san tana gabansa ba. Gadan-gadan ya kanta, ita kuma bata ji ba saboda hankalinta gaba ɗaya ya yi gida. Kasancewar kowa ya santa a unguwar kuma an san cewa ita ce ma'abociyar wannan shigar. Shi yasa waɗannan yaran na bayanta suka ɗora hannu a ka. Cikin kaɗuwa da ƙara suka haɗa baki wajen faɗin, "Yayi baby, bayanki, bayanki." Lokaci ɗaya mai mashin ɗin ya taka wani wawan birki, ji kake ku. A daidai lokaci ɗaya daga cikin escort ɗinsa ya buɗe masa ƙofa ya fito. Ya yi bala'in kyau cikin farin yadi haɗe da babbar riga. Yanda ya ci manyan kaya za ka iya rantsewa wani babban magidanci ne. Fari ne tas, kallo ɗaya za ka yi masa ka shaida cewa shi ɗin cikakken Bafulatani ne. Zagayayyen sajen da ya bari a fuskarsa shine zai sa da yawa daga cikin mutane za su yi mishi kallon Balarabe ne. Da abin da yake faruwa a kan idonsa, duk yadda ta so kaucewa sai da mashin ɗin ya buge ta kaɗan. Ta yi wani irin juyi, niƙaf ɗinta ya ɗage har zuwa wajen hancinta. Ta ce, "Wayyo," sai ga ta daɓar a ƙasa. Bakinta kawai yake kallo yadda ta ambaci wayyo ɗin. Shine ya fi komai ɗaukar hankalinsa, cikin ransa ya furta kalmar cutie. Dama a Najeriya yankin Arewa akwai irin waɗannan yaran masu kama da jinsin Laraba. Duk da bai ga fuskar ta ba, duka ya san cewa Allah ya yi wa yarinyar baiwar kyau. Ita kuwa tashi ta tana karkaɗe jikinta, mai mashin ɗin ya ce, "Ƙanwata, don Allah ki yi haƙuri, wallahi ban kula ba ne. Ki yi haƙuri don Allah." Dagowa ta yi daga kaɗe jikin nata ta ce masa, "Babu komai wallahi, ai ban ji ciwo ba." Tana faɗar haka ta ci gaba da tafiya. An ce Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Ita kan ta san cewa yau bata fito a sa'a ba. Mai mashin ya fara buga abinsa zai tafi. Shi kuma yana tsaye yana kallon ikon Allah. Ka kaɗe mutum ba dabba ba amma ka bar shi ya tafi. Ai kamata ya ka tsuguna har ƙasa ka bashi haƙuri. In ta baka damar tafiya shikenan sai ka tafi. Don haka cikin sauri ya fara cewa, "Kai, dakata." Amma ina, bai ji shi ba. Binsa ya fara ya sake cewa, "Na ce ka dakata." Amma tuni mai mashin ya gaba abinsa. To dama maganar ce ga ta ga yanda take. Ba a kwalawa da ƙarfi yanda za a ji. Mu kuwa mun saba sai an buɗe mana murya muke ji.
Ina ruwan talaka? Ɗaya daga cikin bodyguard ɗinsa ne ya biyo shi, "Yallaɓai, kana son magana da shi ne a bi shi a ɗauko shi?" Ya ce, "No," tare da kai dubansa inda yarinyar take. Ɓat ya neme ta ya rasa, babu ita babu alamarta. Cikin ransa yake cewa, wace irin yarinya ce wannan mai haƙuri? An kaɗe ki amma ko a jikinki ki tashi ki ci gaba da tafiya. Yanzu da ta tsaya ai da sun je asibiti aƙalla ko lafiyarta ne a duba. Amma ta yi ƙanƙanta da ɗaukar wannan freezer ɗin, ta yi ƙarama da yawa. Yallaɓai, ga lungun da za mu shiga can, a nan gidan yake. Juyowa ya kalli wanda ya masa magana sannan ya kalli lungun. Wai kana nufin wannan wajen za mu shiga? Sai haƙuri yallaɓai, a nan gidan yake. Babbar rigarsa ya fara tattarewa kamar wanda zai tsallaka ruwa. Sannan ya ce, "Okay." Ya gaba, su kuma suka take mishi baya, sai zare ido suke yi. Suna kalle-kalle. To masu saurare, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.